L'armée. Ouh, frappe. Frappe d'hélicoptère. Putain. A kana boli. A jɔ, kana jɔ.
Jami'an tsaron ƙasar Mali fama sun daƙile wani babban hari wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka shirya kaiwa, ciki har da babban birnin ƙasar Bamako. Al'amarin da ya gudana a ranar yau Asabar da sanyin safiya, kamar yadda bayanai ko jami'an tsaro suka tabbatar ma da duniya. Ga yadda al'amarin ya kasance. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun zo sama babura ɗauke da manyan bindigu da kuma wasu ƙananan jirage wanda suka zo da su kai tsaye domin su dinga amfani da su wajen tada su da kuma farmakar wasu wurare masu muhimmanci a wuraren, ko kuma tada su wajen tayar da bam ko kuma abubuwan fashewa a hili ko sansanin sojoji ko kuma wurare masu muhimmanci a cikin ƙasar. Wannan shine babban nasarar da jami'an tsaro suka yi, sun daƙile ko ta irin barazanar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kuma a halin yanzu ana ci gaba da kama su, wasu daga ciki kuma an ga bayan su. Babu wani adadi ko kuma wata ƙungiya wadda ta amsa ko kuma ta ɗauki alhakin kai wannan har-hare. Sai dai bisa bayanan da muka samu yanzu, wasu ƙungiyoyi ne suka yi, wato suka yi farmaki ko kuma aikin haɗin kai. Daga ciki akwai ƙungiyar nan ta Azawad, ƙungiyar da take ikirarin wato kafa ƙasa. Haka zalika akwai ƙungiyar Alƙaida ko kuma wasu ƙungiyoyi makamancin wannan. Wasu ƙungiyoyi ne da wanda ake zargi ƙungiyoyi guda uku su ne suka haɗa kai domin kai wannan harin ga ƙarƙashin jagorancin wasu daga cikin manyan shugabanni wanda suka tsara wannan al'amari. Wato wannan babban al'amari ne wanda ya kamata mu dibe shi ta huskoki daban-daban, amma kafin nan mu ƙara dibe yadda al'amarin ya kasance ko kuma irin gudunmawar da jami'an tsaro suka bayar wajen ganin sun daƙile wannan barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin ƙanƙanin lokaci, duk da cewa an ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa. Tabbas jami'an tsaro fama sun nuna halin ƙwarewa bisa yadda suka mayar da martani cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da cewa babu wasu manyan bayanai wanda suka tabbatar musu da haka, amma jami'an tsaro an isko su cikin shiri. Wato babura ne da dama ko kuma ƙungiyoyi ne masu ɗauke da makamai da dama suka rarraba kawunan su, inda suka shirya lokaci ɗaya kai hari a wurare daban-daban kamar wurare guda shida zuwa bakwai a faɗin ƙasar. Wanda suna gani wannan babbar dama ce wadda za ta ba su damar nasara ko kuma rikita aiki ko kuma saman wato ko kuma rikita kan gwamnatin sai wato ta ƙasar ta Mali ta Bamako, wajen ganin cewa su ma rasa wato su kasa samun damar da za su yi dogon lissafi ko kuma haɗa ƙarfi a wuri ɗaya domin su daƙile wannan babbar barazana. Wato a ganin su wannan wata babbar dama ce a wajen su wadda za su iya amfani da ita domin rikita lissafi ko kuma lalata manyan wurare a faɗin ƙasar. Wannan shine babban dalilin da ya sanya suka shirya wannan hari ta kai wura na kai shi wurare masu muhimmanci a cikin ƙasar da kuma farmaka wuraren da suke da nisa tsakankanin su. Wato sun samu dama ko kuma tsawon lokaci na lissafi ko kuma tsara wannan hari, amma wannan lokacin ne suka shirya kai tsaye domin kaddamar da shi, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta Mali tana cikin yanayi na shiri da kuma ganin cewa duk wani shiri na kungiyoyi masu ɗauke da makami bai tasiri ba, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana. A bayanan da ya fito daga bakin gwamnatin ƙasar fama sun tabbatar da cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, abubuwa suna tafe wato suna tafiya cikin tsari, duk da cewa ba a kammala dakilewa ko kuma wato ba a ida fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, amma komai da komai na tafiya cikin tsari, kuma an kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu kuma a daina yada abubuwan da ba su da asali bare tushe. Duk wanda baya da cikakken bayani akan abubuwan da suke faruwa to ya rihe bakin shi, wato ya yi gum da bakin shi, kada ya ce abin da wato kada ya ce ga abin da yake faruwa alhalin ba shi da masaniya. Wannan babbar dabara ce ko kuma hikima ce wadda za ta sanya al'umma na ƙasa hankalin su ya kwanta kuma a kawar da kowane shaggu da kuma yada labarai na kamzon kurege a kafofin yada labarai. Akwai wasu hotuna da bidiyoyi wanda suke nuna yadda jami'an tsaron ƙasar fama na Mali suka yi babban nasara kuma suke ci gaba da ragargaza ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, inda ake tallo da mutane wato a cikin motoci, kuma wato da alamu duk an ga bayan su ko kuma wato an wannan insu ba sai mun haɗi ba, ba sai mun yi amfani da kalma ba. Kasantuwar hotunan sun yi muni sosai kuma gaskiya ba zai yiwu a ɗora su a kafofin yada labarai ba, amma dai ba shakka wannan babbar dama ce kuma alama ce da take nuni da cewa jami'an tsaron sun yi babban aiki kuma an ragargaji ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wato ba mamaki bisa irin nasarar da jami'an tsaron wannan suka samu, matuƙar wato wannan abu zai bayyano ga sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, to za su yi ma kansu karatun taninsu. Wato mawuyacin abu ne wasu su sake yarda su shiga cikin wannan harka marasa kyau bisa ganin yanda jami'an tsaron ƙasar fama suka ragargaji wannan mutane. Magana ta gaskiya, an ɗauki tsawon lokaci da rabon da maga jami'an tsaro na ƙasa ko kuma sun yi wa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai fatattaka ta rashin tausayi kuma na mayar da martani ko kuma na alatsi na uwa mai ƙarya kamar wannan lokaci. Ba shakka sun kawo kansu inda ake jiran su, kuma wannan babban aiki ne wanda ya tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar Mali a shirye suke su fuskanci kowane irin ƙalubale daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma masu adawa da gwamnatin ƙasa. Batu na gaskiya ne kan cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun haru wurare masu muhimmanci a faɗin ƙasar.
Amma sai dai duk hare-hare ko kuma wuraren da suka hara abin bai tasiri ba. Duk da cewa sun hari babban sansanin sojoji na ƙasar da kuma babban hilin jirgin ƙasar, to amma duk abubuwan ba su tasiri ba, duk da an jiyo ƙara ababen fashewa sosai da sosai a kusa da hilin jirgi da kuma sansanin sojoji na kusa da hilin jirgin. Amma wannan baya nuni da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi nasara ko kuma sun tarwatsa wasu wurare masu muhimmanci. Abin dai da ya bayyana a halin yanzu, duk wasu wanda suke cikin wannan tawaga na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka kai wannan har-har, musamman ma babban birnin ƙasar Bamako, mawuyacin abu ne a samu ko da mutum ɗaya wanda zai tsira. Wato mutane ne masu adadi ko kuma masu yawa wanda a wannan lokaci ba za a bayyana adadin su ba, amma bisa yanda muka ga ana kwashe wato wanda aka ga bayan su, wannan abu ne wanda yake nuni da cewa ƙungiyoyi ne masu ɗauke da makamai wanda suka yi babban shiri kuma aka taro su sosai da sosai, suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda adadin su wanda suka zo Bamako daga mutum 100 abin da ya sama za a yi musu kiyasi a halin yanzu. Kafin gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwa a hukumance, mu zo mu bayyana muku wato adadi da kuma irin sakamako na yanda jami'an tsaron suka bayyana. Wannan babban al'amari ne. Muna ci gaba da kira ga al'ummomi na ƙasashenmu akan mu ci gaba da sanya jami'an tsaro namu na ƙasashenmu na AES baki ɗaya cikin addu'a, kuma mu zamanto masu aiki da martaba wajen kare ƙasashenmu ta kowane fanni, mu zamanto kuma masu nisanta fitowa wajen nuna wai goyon baya ko wani abu makamancin wannan lokacin da ake musayar wuta tsakanin ɓangarori guda biyu. Allah ya kare ƙasashenmu ya ba mu nasara. Bayan ɗaukar tsawon sa'o'i ana fafatawa tsakanin ɓangarorin mahara da kuma jami'an tsaron ƙasar Mali da na AES, a yanzu Bamako ta ɗau seti. Abubuwa suna ci gaba da tafiya da maraicen yau Asabar yadda ya kamata. Zirga-zirga ta dawo kamar yadda take, al'umma suna shige da fice kamar yadda aka saba, kai ka ce wani abu bai faru ba. Wannan babban darasi ne ko alama ce wadda take nuni da ƙwarewa da jami'an tsaron ƙasashen AES ke da ita a wannan lokaci, musamman ma a wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma daƙile kowace irin barazana na maƙiya cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da abin ya shahi kwararen hula ba ko kuma mutanen da suke rayuwa a cikin biranen ƙasar mu ba. Menene ya faru a ƙasar Mali a ranar yau? Wannan ita ce babban nasara da aka taɓa samu a tarihin ƙasashen yankin Sahel a fafatawa da ake da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaron ƙasar Mali FAMa sun fitar da bayani na yadda suka samu nasara akan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka yi ƙoƙarin kai babban wani hari a wasu manyan wurare masu muhimmanci a cikin ƙasar a sahiyar 25 ga wannan watan na huɗu shekarar 2026. Jami'an tsaron sun fitar da wasu image ko bidiyo na yadda jami'an tsaron suka yi nasarar daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kamar yadda masu magana da yawun hukumomi na ƙasar Mali, wasu daga cikin jagororin da suka jagoranci daƙile wannan hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a mabambantan wurare, ciki har da babban birnin ƙasar Bamako da kuma wasu manyan wurare kamar su Gao, Kidal da kuma wasu manyan wurare daban-daban wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ware a matsayin wuraren da suke hari ko suke so su ga sun lalata. Hari ne na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka yi haɗin gwiwa wanda ya haɗa da wasu daga cikin ƙungiyoyi na Azawad da kuma ƙungiyoyin nan masu ikirarin jihadi, har ma da wannan ƙungiyoyi na revolution ko kuma ƙungiyoyi na 'yan tawaye wanda suke da alaƙa da wasu daga cikin wanda suke adawa da mulkin gwamnatin CNSP. Wato za mu iya cewa babbar haɗaka ce da ta haɗa manyan 'yan ta'adda wanda suka yi ƙoƙarin su yi babbar barna a cikin ƙasar ta Mali, sai dai jami'an tsaro sun mai da martani a lokacin da ya dace, wanda hakan ya ba su nasarar ƙona duk wasu kayayyaki da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi guzurin amfani da su domin ganin sun tarwatsa ko kuma lalata zaman lahiya a ƙasar ta Bamako. Kamar yadda aka fitar da labari ko rahoto a maraicen yau Asabar, wannan babban shiri ne wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ɗauki tsawon lokaci suna shiryawa. Amma duk lokacin da suka yi ƙoƙarin kai wannan harin, sun tarar da jami'an tsaro na ƙasar Mali FAMa a tsaye kuma suna zaman dakonsu. An tabbatar da amfani da wasu ƙananan jirage masu abubuwan fashewa wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi amfani da su. A ɓangaren jami'ai kuma sun yi amfani da manyan-manyan kayayyaki na zamani wanda ƙasar take yi oda, da kuma jirage masu saukar angulu, har ma da jirage irin na zamani wanda suke ruwan wuta ga abokan hamayya. Baya da haka kuma jami'an tsaro sun yi amfani da basira da ƙwarewa ta ƙasa, inda su ma suka baje komar su, suka gwada irin basirar su wajen ganin sun daƙile kowace irin hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan shine hari mafi muni wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka so su kai, amma kuma ya ba jami'an tsaron ƙasar Mali sakamako na tarihi ko kuma na ƙolin ƙoli, wanda shine karo na farko wanda aka samu makamancin wannan sakamako a hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Babban nasara daga Allah. Wannan shine babban abin da ake ƙara nuna ma mutane kan cewa ƙasashen AES ko kuma yankin Sahel, sanin da aka yi musu a da ya sha bamban da halin da suke ciki a yanzu, domin jami'an tsaron su suke tafiyar da abubuwan su yadda ya kamata.
Alhamdulillah, bayan ɗaukar awanni da aka yi ana fafatawa, ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun ringa yaɗa wasu bidiyo, sai dai daga bisani kuma harka ta lalace, sun yi tsit, da dama daga cikinsu an rasa inda suka shiga. To Mali ta gaba. Nadama da dana sani ita ce take kule wasu daga cikin wanda suke ƙoƙarin su ga ƙasashen AES sun shiga cikin mawuyacin hali. Musamman ma yadda jami'an tsaron ƙasashen guda uku suka yi aiki. Kamar yadda wani bayanai suka zo mana, jami'an tsaron ƙasashen AES, musamman ma tawagar nan ta musamman mai yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasashen guda uku, sun taka rawa ta musamman wajen daƙile wannan hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, bayan da jami'an suka kawo agaji ko ɗauki cikin gaugawa, musamman ma lokacin da suka samu labarin kawo ko kuma ɓulluwar na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a muhimman wurare a ƙasar ta Bamako. Wannan shine ɗaya daga cikin mafiya muhimmancin aikin da tawagar nan ta AES ko kuma tawagar jami'ai mai adadin 6,000 wanda ƙasashen guda uku suka kafa. Wato shine kawo agaji a duk lokacin da ake da buƙata ko kuma lokacin da aka kira su. Ba wai sai an tsaya ana shiryawa ba ko kuma ana shirya tawaga ko ana ware wanda ya kamata a tura. Kai tsaye tawagar ta kai agaji, kuma an tabbatar da cewa ta taka rawar a zuwa gani wajen ci gaba da daƙile wannan hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wato Allah ne kawai san adadin ƙungiyoyi ko kuma mutanen da ƙungiyoyin nan masu ɗauke da makamai suka shirya domin su ga sun yi wannan barna. Sai dai a yanda bayanai ke fitowa a wannan lokaci ko kuma a daren yau Asabar wayewar garin gobe Lahadi, wato kaso 80 cikin 100 na wanda suka kawo wannan harin ba za su koma ba, kuma ma ba su koma ba. Wanda duk alƙalama sun tabbatar mana da cewa a halin yanzu su kansu mahukuntan ƙasar har zuwa wannan lokaci ba su gama tantance adadin mutanen da aka ga bayansu ba. Wato irin barnar da jami'an tsaron ƙasar fama ko kuma irin nasarar da suka yi wajen ganin sun fatattaki ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Duk da cewa akwai hanyoyi na lissafi ko kuma na fitar da bayanai kai tsaye wanda jami'an tsaron suke amfani da su, amma a wannan lokaci abin ya citira. Wanda jami'an tsaron suna nan suna ci gaba da bincike ko lissafi, wanda har sakamako ko kuma rahoton da aka fitar akan wannan fafatawar da aka yi a maraicen yau babu sakamako a cikinta. Kuma babban abin da ya sanya ba a fitar da sakamako ba shine kasantuwar cewa fitar da sakamako yana buƙatar ɗaukar tsawon lokaci kafin a tattara bayanai ko kuma irin mutanen da aka, wato irin nasarar da jami'an tsaron suka yi a ɓangaren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan shine babbar alama ko hujja da take nuna irin nasarar da jami'an tsaron suka yi. Addu'a da yarda da muka yi da jami'an tsaronmu tana da matuƙar muhimmanci kuma tana da tasiri wajen ci gaba da samun nasarorin da suke wajen ganin sun fatattaki ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, domin fatattaka ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a kowane lokaci. Saboda haka kada mu gaji, mu ci gaba da sanya jami'an tsaronmu da ƙasashenmu addu'a a kowane lokaci.